Malam, sunana Hussein Adam.
Na'am.
Mai gwanjo.
Mai gwanjo daga ina?
Shi mutumin Dawakin Kudu ne.
Na'am, Kano kenan.
Gano.
Na'am.
Na mutumin garin Gano ne.
Gano ko?
Dawakin Kudu Local Government ba.
Na gane, na'am.
Ya ce malam ni
Malam, ka shigo ko? Ka riƙe waya, za mu dawo kanka. Na'am.
Ya ce malam, ni masoyin karatunka ne sosai matuƙa.
Gaskiya ne.
Kuma malam, na ji kamar ka yi magana akan tashiya, ka taɓa Kano ko?
Bai Kano ne ya ce tashiya ko?
Tashiya, eh.
Eh, tahiya yake so ya ce, na'am.
Yake so ya ce.
Eh, kananci ne.
Eh, ya ce to malam, kafin tashiyai ya rubuto kenan. Mai Qur'ani ya koyar don mu ma mu amfana da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani.
Gaskiya ne. To shi akwai tasbihi da yawa ga yanan cikin Qur'ani, tunda an ce ka karanta abin da ya sauƙaƙa.
Utulu ma uhiya.
Yawwa, utul ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis salah.
Gaskiya.
To akwai abubuwa da yawa zaka iya karanta, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin, gurgudun abin da kake iya karanta. Gashi nan fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun. Ga sunan dai tasbihi daban-daban, duk wanda ka karanta Qur'ani ne.
Gaskiya ne.
Saboda haka sai ka karanta abin da yafi sauƙi a wurinka. Ƙwarai ko malam dan gano.
To yan uwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwana biyu dai na dan je hutu game da shi wannan zindiki mai ƙoƙarin ganin ya batar da al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya raba su da shiriyarsa, shi ya ɗauko wato tashi shiriyar ya lizimta wa mutane sai sun yarda da shi. To a maganganun da zan yi game da wannan tahiya, Alkashinawi ake ce mishi kowaye, ya yi maganganu game da mas'alar tahiya a sallah, kuma na tura ƙalubale, ba wani mutum a cikinsu da yi gangancin ba da wannan amsar. To wayannan maganganun dama da muke ba don su muke yi ba, ba don su amsa, wato da su amsa da kar su amsa duk ɗaya ne, amma mun san ribar da muke ci cikin abin da muke magana a kai shine muna cin ribar ceton wato ainihin al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama daga wato ainihin makircin su wajen batar da su. Sannan daga cikin ribar da muke ci, wanda yake cikin tafiyar mun sa mai kokonto game da cewa ko shakka babu tafiyar nan tafiya ce ta san rai. Duk a tambayoyin da muka aika wasu masussuka, ba wani mutum ko ɗalibinsu ko waye ƙwaya ɗaya da ya gangancin amsawa. Sai dai su je su nemo wasu hadisai su ce kaza hadisi kaza yayi karo da duk wa'annan, ba za mu taɓa tanka ka ban kai magana akai. Ai mu abin da muke so in za ka yi magana akai shine sai ka ba mu dalilan da yasa wasu ibadan kake yi da hadisai, wasu ibadun kuma kake yin su ba da hadisai ba, ko wani abu makamancin wannan. Kamar yadda na faɗa cewa masussuka ɗan hadisi ne. To yanzu wannan tahiyar da aka mai tambaya, yanzu ya ba da amsa, an mai maganan tahiya kenan, su suna tahiya a sallah. A tahiyan sai ya ce ka karanta abin da ya sauwaka na tasbihohi. To zan kawo muku wani bidiyo nashi kuma da ya yi maganan cewa salloli biyar da ake maganan, muna maganan cewa babu ita cikin Qur'ani sai hadisi: azhar raka'a huɗu, da asar raka'a huɗu, magariba raka'a uku, isha raka'a huɗu, asbahi raka'a biyu. To da muka gajiyar da su da suka tabbatar da yanzu babu ita cikin Qur'ani, suna aiki ne da hadisan da mu ma muke aiki da su. To sai suke cewa a duk hadisai ba inda manzo Allah ya ce ka je kai sallar asbahi raka'a biyu, kai sallar azhar raka'a huɗu, kai sallar magariba raka'a uku. Babu duk wa'innan hadisan da ya ba da umarni kai tsaye, in ji masu suka fa. To amma shi a nan a ayar da bata bashi umarni yayi wato ainihin tahiya ba, amma shi ya ɗauko ayin ya umarci mabiyansa ya ce su dinga yin tahiya da ita. Shin ayar ta yi magana ma tahiyar, kalmar tahiya ta zo cikin Kur'ani? Zaman tahiyan ta zo cikin Kur'ani? Ba ta zo ba. A sallah gaba ɗaya babu batun maganar ma zama. Zaka in zaka yi sallah, in ka zauna a sallah, to sai dole kana buƙatan ayar da ta ce ka zauna kai zaman tahiya, ko kuma kai zama sannan kai sujuda ka sake dawowa. Duk duniya baka da wannan umarnin. Amma fa shi da yake cewa babu wannan umarnin, ko da ke bari ba ku dama ku saurari wannan jawabin nasa domin ku tabbatar da wannan jawabin nasa yana warware na baya. Sannan za mu kawo hadisin da yake cewa babu umarnin yin sallah biyar a cikin hadisi. To idan mun zo sai mu ɗaura abin a ma'aunin ilimi da shi ya ɗauko, wanda maganganun nasa ce suke da warware juna. Idan kana da hankali da ilimi, to in Allah ya da zaka fahimci abin da mu muke nuna maka.
In ko baka fahimta ba, to zaka fahimce ta a ranar da fahimtar ba za ta maka amfani ba, shine ranar da ka je gaban Ubangiji. Yanzu bari mu ɗauki wannan kadiyar, bari mu sa muku wannan sautin nasa ku ji minti wajen 5, a yi haƙuri a saurara har ƙarshe, sannan sai mu haɗa maganarsa da wannan. Shin ta yadda yake magana an samu umarni a kanta ko ba a samu ba? Yayin da yake neman umarni a wajen masu bin hadisi game da salloli biyar, wanda za mu kawo wannan umarnin, sai mu ga a ilmance ya isa ya rushe wannan abin da muka kawo. Za mu kawo shi insha Allah ta'ala. Amma bari mu ba ku shakata da wannan, ku shakata da wannan, mu ji me yake cewa.
Ina da wani tsokaci na musamman dangane da wato maganar raka'o'in sallah da na yi kwanan nan. Domin ya ƙara fito mana fili, mun fahimci ashe malaman midiyan nan jahilai ne cikin riga. Na farko ƙalubalen saboda ya ɗan daɗe ina ga sai ya zama kamar sabo. Ni ya haya masu suka ni ne na ce duk hadisin duniya ba wani hadisi da ya ba da umarni na raka'o'in sallah ya ce ma je kai sallah azhar raka'a 4, yi la'asar raka'a 4, yi magariba raka'a 3, yi isha'i raka'a 4, yi asuba da juma'a raka'a 2. Babu wannan hadisin da ya ba da wannan umarnin. Duk littattafan hadisi ni ne wannan magana. Kuma maganan nan tsohuwar magana ce. To abin da ya haska mana cewa ashe su malaman midiya ba su ma san menene umarni ba. Akwai filu amr wanda umarni ne aka ba da aka ce ku yi kaza. Littattafan nan suna da asali, su littattafan hadisi abu ne da muka yi bincike kan shi. Wa'azin nan shekara 32 kenan ina yin shi. Duk abun da zan faɗi ba zan faɗe shi ban yi bincike ba. Na farko ka je ka karanta Tanwirul Hawaliki shafi na 66, Alfa'idatu Thalisa, ya ce qala al-qadi Abubakar bin al-Arabi fi sharhi Tarmazi al-Muwatta huwa al-aslu al-awwal. Yace shi Muwatta da ka gani, littafin Muwatta shine asali na farko, littafin da aka fara yi bayan wucewan manzon Allah, bayan wucewar sahabbai, to shine farkon littafin da aka fara yi aka yi mai babi babi wanda kuma ya ansu a hannun jama'a. Wa kitabul Bukhari, shi kuma littafin Bukhari huwa al-aslu thani, shine na biyu. Yace wa alaihi ma buniyal jami', daga littafin Muwatta da Bukhari ne aka gina duk sauran littattafai da ka gani, ka Muslim wa Tarmazi, kamar Muslim da Tarmazi har zuwa Sihahu Sitti ɗin nan, littattafan nan guda shidda wanda aka ce bayan Qur'ani sai su. To a wannan karon ne na ƙara da cewa babu inda aka ce je kai raka'a 4 ta la'asar, aka ba da umarni aka ce yi raka'a 4 sallah azhar, sannan kuma ka yi ta lokaci kaza. Ina fata an gane karatun. So dalilin haka daga to ya kamata duk malamin da zai yi magana kan abun ya kamata ku tambaye shi sukunna, shin kai ka san abin da ake kira umarni da larabci? Shi umarni a larabci ya kasu kashi 4 ne. Akwai yubna ala sukun, akwai yubna ala hazfi harfil illa, akwai yubna ala hazfin nuni, akwai yubna ala fatihi. To abu ɗaya za ka yi ka ƙaryata ni duniya, kawai sai ka kawo hadisin ka ce haba ga hadisi ya ba da umarni wanda aka ce yi sallar azhar raka'a 4 lokaci kaza, yi sallar la'asar raka'a 4 lokaci kaza. Duk surutun da kai duniya in ka yi surutu cikin tirela, wallahi baka kawo wannan umarnin ba, ba abun da kai da kai da wanda baka yi magana ba kai shiru, wanda ya shiru ma ya hirwa ma kanshi asiri. Saboda haka abu ɗaya za ka yi duniya ka ƙure haya masussuka, kawai mu ji ka jawo hadisi ka ce ga yanan cikin Buhari, ga yanan cikin Muslim. In mutum ya karanto hadisi tambaye shi, tunda ga siga umarni da muka ba da, tambaye shi ina umarni yake cikin hadisin. To akwai abin da zai iya gaya maka sai ya ce a'a, ai shi hadisi ba lallai sai ya ba da umarni ya zama hukunci ba. Saboda haka ko labari ne sai ya gaya maka abin da malaman mustalahu suka ce. Na san zai iya kawo maka wannan. Me malaman mustalahu suka ce? Suka ce ma huwa hadisu lughatan wasdilahan, menene hadisi a lugha kuma menene hadisi a shari'a? Sai suka ce hadisi a shari'a shine huwa ma udhifa ila nabiyyi min qawlin aw fi'lin aw taqririn. Wato abin da aka rabawa annabi aka ce annabi ne yayi na magana ko aiki ko kuma ya ga an yi ya tabbatar. Sai suka ce to wannan abun shine hadisi.
To waye ya ce shine hadisi? Malaman mustalahu ne suka ce, ba wai hadisi ne ya faɗi magana ba kuma ba aya ba. A'a, malaman mustalahu ne da ba su yi zamani da manzo Allah ba kwata kwata. Su suka ce wai wannan abun shine hadisi.
So yanzu wannan maganganun da Masussuka yayi da yake kafa hujja da cewa yana so a kame hadisin da ya ce a yi sallah biyar umarni. To sai abin mamaki yadda zaka ji maganan kafin in kawo hadisin, in ya so ka karyata ko ka yadda. To sai yake cewa ya karyata malaman mustalahu a bisa ka'ida su, ya ce to ai ba annabi ya faɗa ba. To yanzu ita ka'idar larabcin lugan da ka kawo na kakkasa umarni har gida uku zuwa huɗu, annabi ne ya faɗa? Su malaman lugan da kake magana sun yi rayuwa da manzo Allah? Ya aka yi mutum yake iya yadda ya je ya karanci luga, wanda ita luga wani abu ne wanda yake da alaka da yare kawai, ba ruwan shi da abin da ya shafi addini, dan ya fahimci Qur'ani da shi, ya yadda kuma wannan lugan wani littafi ne na daban ba Qur'ani ba, domin ya fahimci yaren Qur'ani da shi. Amma kuma bai yadda ya karanci hadisi domin ya fahimci shari'a da shi ba, bai yadda annabi ya fassara masa ya fahimta ba. Dan Allah ka ji wani jahilci, ka ji wani jahilci. Shi yasa ka kalli fuskan shi na farko yana kama da 'yan daudu, ka kalli fuskan shi babu annuri na musulunci kwata-kwata. Wallahi yadda kake kallon ba maguji haka kake kallon shi, kama yake da maguza tiriyan. Duk wanda ya san safar maguza wannan mutum ya cika shi. Yanzu kai ka yarda a karanci ka'idar larabci a fahimci Qur'ani, kuma ka yarda da wannan ka'idojin wanda su ma wanda suka kawo wannan ka'idar galibin su wasu ma a ka'idar larabcin, a larabcin yaren da ake magana din ba musulmi ba ne. Akwai maguzawa su ma a cikin su na ɓangaren larabawa. Ka yarda da duk abin da suka zo da shi domin ka fahimci Qur'ani da shi, amma baka yarda da ka'idar da malaman usul ko kuma shi manzon Allah ya sa domin a fahimci Alqur'ani da shi ba. Da wannan ya zama tilka irin qismatun diza. Ita ce abin da nake so muku. To yanzu da yake cewa umarni, kuna ji yana magana umarni ko? To ya wancan ayar da ya ce fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihuna, ita ce za a yi a tahiyya. Wa ya ba da umarnin ayi? Ya kama da inda Allah ya ce gashi ku ce subhanallahi a cikin tahiyya, walhamdulillah a cikin tahiyya, ko kuma ku karanta ayan fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihuna, ku karanta ta a tahiyya. Wa ya faɗa? Ina umarnin? Kaga shi fa yana neman umarni ana, amma a can kuma yayi aiki da ayoyin ba tare da umarni aka bashi aiki da shi ba. Wai da hadda irin su subhana rabbika rabbil izza, wa ya gaya maka cewa muhallin su a karanta su tahiyya ne? Har yana cewa wai menene ga yana da suna faqar ko kuma ta yasara min alquran da wacce ayan da ya kawo. Duka wa'annan waye ce ka yi? Kai kadai ne ka tsara kayanka, ka tsara hadisanka, kuma wawaye daga cikin wawayen mabiyanka suka bi ka. Yasa mu mun san inda za mu nan ga kama ka. Duk shirman da kai ko ka kawo wasu hadisai wanda ba tushe muke so ya magana akai ba, wala ba za mu tanka ka akai ba, amma muna maganan tushe ne. To kai tsaye bari mu kawo hadisin da yake cewa ba umarni ba ne ba ko? Da ya maganan salloli biyar a cikin Qur'a, a cikin hadisi da shi yake karyatawa. Ai ya kawo misali kan gaba cikin wannan, idan wani zai ce ko na yanke, ya kawo misali wancan hadisin da ya maganan dabino ne ko? Wancan ai harkar duniya ce, ba na buƙata sai na tattauna wannan. A yanzu bari mu ɗauki ita wannan hadisin da yake magana. Ya ce a kawo hadisin da ya ba da umarni a yi sallah biyar cikin Qur'ani. To ga hadisin Aisha wanda Bukhari ya fitar da shi daga Aisha radiyallahu anha, an Aisha ta zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam annaha qalat, daga Aisha matar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam take cewa furidatis salatu raka'ataini raka'ataini. A farkon lamari an farlanta yin sallah raka'a biyu ne, isha'i raka'a biyu, isha azhar raka'a biyu, magarib a wannan ga yanan da suna la'asar raka'a biyu, fil hadari was safar, a halin tafiya da a halin zaman gida. Fa uqiratu salatu safri, sai aka tabbatar da sallah, aka tabbatar da yin sallar tafiya, sai aka tabbatar da yin bibbiyu. Saboda haka duk wanda yake a halin tafiya to raka'a biyu zai yi, ita ce kasaru da muka sani. Sai ce wazida fi salatul hadari, sai aka ƙara biyu a sallar wato ainihin zaman gida wanda mutane suke wanda ba halin tafiya ake ba. Sai ce wa qadi, wato wannan kaga wannan ita ce hadisin da ta kawo a matsayin umarni da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Nan wajen mun taɓa tattauna da wasu jahilai ko MB ake ce mishi, sai na ce fully that umarni ne ko ba umarni ba? Tunda yanzu dai ga hadisin da kawo, tunda ya ce a kawo inda Annabi ya ce ayi, nan kuma Nana Aisha ta ce gashi an farlanta. To tunanin ka wa zai farlanta? Aisha ne za ta farlanta?
Waye zai farlanta? Allah zai farlanta wa annabi, shi kuma annabin ya faɗa wa wato ainihin mabiyansa. Bai haƙi ya sake ruwaito hadisi daga Aisha, ta ce inna awwala ma furidat raka'atayn. Farkon abin da aka farlanta raka'o'i biyu ne. Falamma qadima annabi sallallahu alaihi wasallam al-madina wa tama'anna zada raka'atayn ghayra al-maghrib. Sai annabi ya ƙara raka'a biyu banda magariba, magariba sai aka batta, sai aka batta uku, li'annaha wutrun, saboda ita wutiri ne. Wa salatul gadati li tuli qira'atiha, da kuma sallar wato ainihin asuba saboda yawan liduli, saboda yawan kira'a da ake, sai aka batta ita ma a biyu. Yanzu wannan ba umarni ba ne? Idan ka ce ba umarni ba ne saboda ya zo da kalman furida, to ai ita ma ga ta Qur'ani ya zo da kalman furida game da azumi, ke ce ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikumus siyam. Nan kutiba ai furida kenan, an arlanta muku azumi, kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Shin yanzu wannan hadisin umarni ne ko ba umarni ba? Idan an ce furida ai mabniyu ne alal majhul ko? To wa ya fallantan? Amsa ita ce Ubangiji. To a taƙaice a nan wajen ita ce amsar masussuka. Har yanzu dai kuma muna so ka kawo mana umarni da Allah ya maka da iqaman sallah da kake yi. Wajen sallah kana yin iqama, kana yin sujuda biyu. Ina Ubangiji ya ce ka yi sujuda biyu? Kuma ka kafa hujja da ayar da Allah ya ce wa taqallubuka fi sajidin. Nan ba umarni ba ne. Ka kawo wanda ya ce ka yi sujuda biyu a sallah. Kawo ayar. Kawo ayar da ta ce ka zauna kai tahiya. Kawo ayar da ta ce kai sallama. Kawo ayar da ta ce a yi tabligi a sallah, wanda muka ga a wannan bidiyon da muka kafa muku, kana kabbara, ladanin kana sake maimaita kabbara. Ka ayar da ta ce kai karatun sura a bayyane da Fatiha, ka bayyana ko ka sirranta. Kawo ayar. Haka muna magana ne, idan babu, kai mai hankali da kake bibiyan su sai ka gane inda wa'innan 'yan daudun masu kama da maguzawa suke wawantar da tunaninku. Wannan shine, ba wani bata lokaci. In an samu ba a samu ba, to ya tabbata ku la'anannu ne, tsinannu ne, makiya manzon Allah. Muna nan muna jiran ku da irin wannan za mu kan ba za mu taba sauka daga shoulder ba. Muna nan muna jiran ku.